Duk sanda kake bin Qur'ani zaka dinga samun fatawoyi. Misali, kamar halin da muka shiga ciki yanzu a rayuwa, ko an kai wani lokaci an ce kar a yi sallah saboda ana tsoron wani abu. Abun nan tsoron shi me zai kai mutum? Mutuwa. Ko ba mutuwa ake tsoro ba? To a farko mai imani dai ya san kowa ran shi ya kare sai ya mutu. Allah ya tawaffal lamfusu yin mautiya wallati lam tamut fi manamiha wa yumsiku allati idza jaa ajalun la sayra. Kowa ya sani, duk rigima kuma in ranka bai kare ba za ka mutu ba. Duk rantsi kuma inda sauran rayuwanka sai ka rayu. To a nan sai Allah ya kamo na wani wanda za mu iya auna da wannan. In dai har tsoron mutuwa ne zai hana ka kai sallah, me yasa aka kawo salatul khawf? Salatul khawf yana na a cikin Alkur'ani a rubuce. Me ya faru? Sahabbai ne suna yaƙi da kafirai. Yaƙi yayi yaƙi, sai aka zo wani lokaci sai kafiran suka ce mu saurare su, akwai wani sallah da suke yi, ba abin da ya fi musu sallan nan, sun fi son sallan da rayuwarsu. An yi sallan azahar kenan, la'asar na zuwa, suka ce ku bari suna shiga sallah mu je mu karkashe su kawai. Kaga ai ga takobi, ga yaƙi, inda ake sauraron mutuwa ba ga kaka shi ba. Allah bai ɗauki sallan a wannan lokacin ba, bai ɗauki sallan ba. Ya ce to tun da sun ce haka, to ga salatul khawfi, ku yi sallah, sallan kuma na jam'i, ku yi sallan jam'i, amma yadda za a yi a raba jama'an biyu, jama'a ɗaya su yi tsaro, jama'a ɗaya a samu liman. Yana nan a cikin littafin fiqh, liman ya gabatu da yankin jama'a, yanki ɗaya su yi tsaro, su dakaru su tsare waɗannan mutane don a samu daman sallah. Har ma idan aka ce limami ɗaya ne amma ma muso biyu, idan sallah mai raka'a huɗu ne, to limamin nan in yi raka'a biyu sai masu ishara, su waɗanda suke bin sai su cika raka'a biyun nan. Idan sun cika raka'a biyun nan, sai su yi maza su ɗauki makami. Su waɗancan wanda suke da makami nan sai su yi maza su yi harma su bayan wannan liman. In an yi raka'a biyu sai cika ta, shi nashi ya gama nashi, sai su cika nasu. Idan mai raka'a uku ne, in aka yi raka'a biyu an samu gaba wajen tahiyan nan, liman na gama tahiya sai ya musu haka, ku tashi, sai su ciko nasu ɗayan, sai su sallame sauran, sai su dawo su zo su bi bayan wannan limami. Kaga an samu sallah. Idan sallan mai raka'a biyu ne, to idan ya yi raka'a ɗaya, in ya miƙe tsaye sai ya musu haka, shi yana tsayen, sai su cika sana su. Idan suka cika sana su, sannan shi kuma waɗancan in sun zo sai ya ɗayan da su, sai a yi sallama. Kaga wannan kenan. In tsoro ake ji na wani abu wanda baka gani ba, to da shi da wanda ka gani ba. Ga takobi a wuyanka, takobi ne a wuyanka, Allah ya ce ban yafe sallan ba, ban yafe jami'in ba, ban yafe jami'in ba. Amma a zuwa ita ma da wani fatawa wai an yi hadari, an yi menene, an yi menene na shirme. Ko a karanta irin waɗannan mana, ba wani abin da zai kawo da ɗan adam sallah, babu shi. Dokan wani bai tada dokan Allah, babu wani dokan wani wanda zai tada dokan Allah. Haka dole ne a dinga karanta Alkur'ani ana neman fahimtar ma'anarsa, dole ne a karanta fiqihu. In ka duba ma a ƙarshen risala cewa yi sallah bai faɗuwa ko da makaminka na tare da jini, musabiqina aw musabiqina, mutsaridina aw mudaradina, ko ana binka da gudu lokacin sallah irin wannan na haufin bai yiwu ba, aka ce ka yi sallan ko da a zuciya, ko da takobinka yana riƙe da jini, ga takobinka da jini, ba a yafe maka sallah ba. Ko yanzu mutum ya bido ya ce wai yafe mutane sallah, ka ji haukan banza da wani.